Mai sauraro, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da kai a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana, kuma na musamman na azumin Ramadana. Da fatan mun sha ruwa cikin ƙoshin lafiya. To muna roƙon Allah ya sa ibadun mu karɓaɓɓu ne kuma ya amsa mana buƙatun mu na alkhairi, musamman ma a wannan goma na ƙarshe da muke ciki. Gashi dai azumin ya zo a tafi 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 tafi, to Allah ya sa damu da alkhairi da albarka da ke cikin wannan watan. To a cikin shirin Rikicin Duniyar na wannan rana za ku ji yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane 2,000 ne za su rinka kamuwa da cutar HIV a duk rana a duniya. Kazalika za a ji yadda Majalisar Ƙaramar Hukumar Dala ta kaddamar da rabon shinkafa kimanin buhu 1,200. To waɗannan ma da wasu na nan tafe a cikin shirin Rikicin Duniyar na wannan rana, amma kafin mun tsinduma bari mu je ga Rabi'atu Abdulrahmanu domin ta sanar da mu halin da duniyar ke ciki.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, ga takaitattun labarin daga nan a Moscow Radio. Ministan tsaron Najeriya Badaru Abubakar ya ce za a ɗauko hayar ƙwararrun sojoji daga ƙetare domin horar da sojojin ƙasar nan aikin kundin bala wajen tunkarar 'yan ta'adda da kuma ƙwato mutanen da aka yi garkuwa da su a Najeriya. Ya sanar da hakan ne a lokacin ƙaddamar da aikin horar da sojoji 800 a jejin da ke jihar Kaduna. Abubakar ya ce baya ga horarwa, gwamnati za ta samarwa da dakarun kayan aiki na zamani da za su yi amfani da su wajen daƙile matsalolin tsaro da ake samu. Ministan ya ce a karon farko sojoji 800 za su ci gajiyar wannan horar, yayin da daga bisani wasu 800 za su biyo baya. Badaru ya ce sun ɗauki wannan matakin ne domin tunkarar matsalar 'yan ta'adda waɗanda suke sauya dabaru a koda yaushe. Ko da yake ministan bai sanar da sunayen ƙasashen da za a ɗauko hayar waɗannan zaratan sojojin ba, amma ya ce za a ɗauko su ne daga wasu ƙasashen duniya bakwai. A zangon farko kaɗai, jimillar sojojin Najeriya 4,400 ne za a fara baiwa horon na musamman kafin a tsallaka zuwa zango na biyu. Ministan ya bayyana cewa ana samun kwanciyar hankali a wasu yankunan ƙasar nan sakamakon yadda gwamnati ta dukufa wajen magance matsalar tsaro, inda har ya bada misali da yankin Birnin Gwari da ke jihar Kaduna, yankin da a cewarsa an samu zaman lafiya a yanzu. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da fama da matsalar 'yan bindiga, musamman a yankin arewacin Najeriya, inda suke garkuwa da jama'a domin karɓar kuɗin fansa, yayin da a wasu lokuta suke aiwatar da kisa. To daga ƙetare kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa za a samu mutane 2,000 sabbin kamuwa da cutar sida duk rana a faɗin duniya. Majalisar ta ce tana wannan gargaɗin ne sakamakon matakin Amurka na katse taimakon agajin ƙasashen duniya ƙarƙashin hukumar ta USAID. Majalisar ta ce tilas ne a mayar da gurbin taimako idan ana neman kare duniya daga shiga annobar cutar HIV. Hukumar ta ce muddin Amurka bata dawo da tallafin daƙile cutar ba, ko kuma ba a samu maye gurbin taimako na Amurka ba, nan da shekaru 4 za a samu kimanin mutane miliyan 6.3 sabbin masu kamuwa da cutar HIV ko sida, gami da samun ƙarin masu mutuwa daga cutar. Da take jawabi a Geneva a ranar Litinin, Winnie Byanyima ta ce an sami sabbin masu kamuwa da cutar akalla guda 2,000 kullum saboda janye tallafin, tana mai cewa tuni dubban likitoci da sauran ma'aikatan jinya sun fara rasa aikinsu. Sai dai duk da haka ta yaba wa gudunmuwar Amurka wajen tallafawa ayyukan kiwon lafiya a duniya a gwamman shekarun da suka gabata, amma ta ce yadda kwatsam aka dakatar da tallafin ba tare da shiri ba ya fara kawo tsaiko a ƙoƙarin da ake yi na yin yaƙi da cutar HIV. Alƙaluman da aka fitar a shekarar 2023 sun nuna cewa kimanin mutane 600,000 sun rasa rayukansu a faɗin duniya sakamakon cuta sida.
To madalla da ke Rabi'atu da wannan labarai. To nan kuma majalisar karamar hukumar Dala ta kaddamar da rabon shinkafa buhu 1,200 mai nauyin keji 25 wanda mai girma gwamna ya bayar domin raba al'ummar ƙananan hukumomi 44 a watan azumin nan mai albarka. To da yake jawabi yayin rabon tallafin shinkafan, shugaban karamar hukumar Dala Alhaji Siraja Imam ya ce sun raba wannan shinkafar ne a mazaɓan su 12 da suke da su wanda suke da akwatuna 668. Alhaji Siraja Imam ya ce sun yi amfani da agent, wato masu kula da akwatuna, wanda kowa ya samu buhu ɗaya.
Kamar yadda mai girma gwamna ya bamu buhun shinkafa 25 kg guda 1,200, Sun iso ƙaramar hukumar Dala kuma mun raba su kamar yadda ya kamata. Mu a fasalin da muka yi shine mazaɓu 12 gare mu wanda suke da akwatuna 668. Kowace mazaɓa mun yi amfani da waɗannan agent wanda suka kula da akwatunan da mai girma gwamna ya ci zaɓe da su. Kowa aka ba shi buhu ɗaiɗai a wannan akwatuna guda 668 kenan. Sai kuma muka yi amfani da local government esco da local government ward esco guda 120 aka ba su, da option A da option A na local government da na mazaɓu da jagorori da caucus da jami'an tsaro, civil defense, vigilante, SSU, drivers na tashoshi da muke da su makwabta da kuma dukkanin staff na local government kamar su ma mun ba su kamar buhu 30. Wayannan shine rakashen rabe-raben da muka yi. Kuma tunda dai shinkafar nan mota ɗaya ce kawai, muna ta sa ran ƙarin mota ɗaya daga mai girma gwamna in Allah yarda. To a nan mu kuma sai mu samu namu rabon da namu kasa. So wannan shine yadda muka bi muka rarraba mutane, kuma shi rabo ka san wani zai samu, wani ba zai samu.
Haka kuma ya kara da cewa waɗanda suka amfana har da ƙungiyoyin direbobi na yankin da kuma ma'aikatan ƙaramar hukumar. Alhaji Siraji Imam ya ce suna sa ran samun ƙari daga mai girma gwamna, sannan ya yaba mai girma gwamna bisa wannan tallafi a wannan wata mai albarka. To da yake nasa jawabin a madadin waɗanda suka amfana, Alhaji Awaisu Mai Turare ya yaba bisa wannan tallafi, inda ya addu'a Allah ya taimaka wa gwamnan jihar Kano. Taron da ya samu halartar shugaban jam'iyyar NNPP na Dala, Alhaji Ɗayyabu Mai Turare, da mataimakinsa masu basa shawara a harkoki daban-daban. Kuma da mu ma daga nan teburin rikicin duniya muke cewa Allah ya ci gaba da horewa masu hannu da shuni, kama daga gwamnatin da dai sauran 'yan kasuwanni, domin su ci gaba da tallafawa waɗanda ba su da shi, musamman ma aka ce a ɓangaren abinci. To yanzu kuwa bari mu tafi ga ulama'u, inda babban malamin addinin musuluncin nan kuma kwamishinan shari'a na biyu a nan jihar Kano, Sheikh Malam Ali Dan Abba, ya ja hankulan iyaye da su ƙara zage damtse wajen sauke nauyin da Allah ya dora musu akan 'ya'yayensu. Sheikh Dan Abba ya yi wannan jan hankali ne lokacin da yake zantawa da wakilinmu na Amasko Rediyo, wato Suleiman Ibrahim Suleiman.
Sheikh Malam Ali Dan Abba ya bayyana cewa da iyaye za su mai da hankali wajen kula da tarbiyyar 'ya'yansu, za a samu raguwar matsalolin rashin tarbiyya da ake samu a kafafen sadarwa na zamani.
Haƙƙin yaran nan a hannun iyaye. Ya ayyuhal ladina amanu, sai ce qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku da kuka ba da gaskiya, ya ce ku tsare kanku, ku tsare iyalanku. To kaga maganar da matarka da 'ya'yanka duk sun shigo nan, ku tsare su daga wuta. Sannan sai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dukkaninku masu kiwo ne kuma ababen tambaya ne kan abin da kuka kiwata danna. Anan har manzo Allah ya fayyace namiji a gidansa mai kiwo ne za a tambaye shi, mace mai kiwo ce a gidanta za a tambaye ta. Kaga kenan ashe idan uba ya bar gida, wane ne wanda kuma zai biyo gida? Kaga matar gida ita ce za ta kula, ko da ba ita ta haife shi ba. Misali kaddara uwarsa ta mutu ko uwarsa sun rabu da uban, haƙƙi ya dawo nata, ita za ta tsare masa wannan gidan, ita za ta kula. To amma takaicin shine kaga mace tana kiwon akuya, tana cewa ku duba mu akuyan nan kar ta nisa. In yamma ta ce maza maza ku koro min akuya ta, sannan kar ku bar akuyan nan ta fita. Amma shi kuma wannan yaron ɗanta ne, ita ta haifa, sai ta ce fita waje.
Ya kuma ja hankalin iyaye da su kyautata zamantakewarsu da 'ya'yansu tare da kasancewa masu gaskiyar zance, domin su ne makarantar farko da yara ke koyon darasi a ciki.
Kawai gaya masa gaskiya. Shi yasa Luqman al-Hakim din ya ajiye ɗansa a gabansa duk daga farko, tun daga kan maganar Ubangiji, ya san waye Allah, ya san iyaye, ya yi sallah, ya yi kaza, ya zauna lafiya, kai hatta hayaniya, iya lafazi a magana, duk sai da ya nuna masa kar ya wulaƙanta mutane, duk sai da ya nuna masa wannan. To zamar da yaro ake a nuna masa. Yanzu duk abin da ya sa mutane ne suka ƙi su yi aikinsu, ma'ana iyayen sun ƙi su yi aikinsu, kuma ƙarshe ma sai da kansu suka zo suke lalata 'ya'yan da kansu. Saboda shi duk mutumin da ya taso ya girma ka gan shi da mummunar ɗabi'a, to yarantarsa ce ba ta kyau. Amma shi mutumin da ya san ba ya san babu kyau, ya san duk an gino shi akan wannan, kana kallo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƴaƴayenku ku umarce su da yin sallah idan sun kai shekara 7, sai ce wadribuhum alaiha li ashar, ya ce idan sun kai shekara 10 ba sa sallah, ya ce ku zane su. Kamar yadda muka ambata ne a baya, sakacin mu shi ya kawo mana duk waɗannan abubuwan. Idan kuma muna son mu gyara, rana ɗaya duk za mu gyara gaba ɗaya, shine mu da kan saiti.
Ya kuma ƙara da cewa irin wannan zamani da wayoyin hannu suka yawaita a hannun matasa, ya zama wajibi iyaye su sa ido sosai kan yadda 'ya'yansu ke mu'amala da wayoyin hannu.
To gaishe ka Suleiman da wannan rahoto, kuma da fatan iyaye za a ci gaba da kulawa, domin kamar yadda kuke da haƙƙi akan 'ya'yayanku na su muku biyayya, kazalika iyaye ma kuna da haƙƙi akan 'ya'yayanku na ganin cewa kun tsaya kun kula da su, kun kula da tarbiyyar su, daga ina suke, ina za su je, me suka samu, a ina suka samu abin nan, ta dalilin ya suka samu abin nan. To da fatan Allah ya ci gaba da ba wa iyayen mu ƙwarin gwiwan ci gaba da kulawa da mu ɗin. To a daidai wannan lokaci Rabi'atu Abdulrahman za ta sake shigowa ɗauke da rahoton da ta haɗa mana na wato alfanun da ke tattare da ruwan kokumba, wanda ya zama sanannen ruwan sha ga masu son gyaran jiki, amma ba hakan yake ba a wajen gama garin mutane a sanadiyar rashin sanin fa'idar ruwan wajen kiwon lafiya. To Rabi'atu, gare ki.
Ruwan kokumba yana da matuƙar mahimmanci ga lafiyar ɗan adam, kamar yadda masana kiwon lafiya suka bayyana. Shan ruwan kokumba kofi 6 zuwa 8 yana samar da wadatacciyar lafiya a jikin ɗan adam. Ruwan kokumba yana sanya mutum ya yi ta neman ƙarin abinci saboda ɗanɗanon shi ya bambanta da na ruwa. Ga dai wasu daga cikin alfanun ruwan kokumba ga lafiyar ɗan adam. Ruwan kokumba yana hana nauyin jiki. Ga dukkan wani mai son rage nauyin jiki ya dinga amfani da ruwan kokumba. Yana matuƙar taimakawa wajen inganta hanyoyin narkar da maiƙo a jikin ɗan adam. Ruwan kokumba yana hana yaɗuwar cutar daji, wato kansa, inda kokumbar take taimakawa wajen hana kamuwa da cutar daji sanadiyar sinadarin cucurbitacins da lignans wanda suke hana kamuwa da cutar kansa. Ruwan kokumba yana rage hawan jini, wanda ita kokumba tana ɗauke da sinadarin potassium wanda yake wanke dukkan wani sinadari na sodium daga jikin ƙodar ɗan adam. Ruwan kokumba yana gyara fata, ya sa fata ta yi kyau, ta yi fayas, domin ga masu shan ruwan kokumba a koda yaushe jikinsu zai zama cikin wadataccen ruwa don ba damar bushewar fata da ke sanya fatar ɗan adam lalacewa. Ruwan kokumba yana hankaɗo da duk wani dafi da ke jikin fatar ɗan adam, kuma kokumba tana da sinadarin vitamin B5 wanda ke magance ƙurajen fuska. Da fatan za mu ci gaba da ta'ammali da ruwan kokumba.
To wannan kenan, da fatan za a ci gaba da amfani da wannan ruwa na kokumba, musamman ma a wannan lokaci na Ramadana da ake kwashe tsawon lokuta, ko kuma in ce tsawon awanni ba a sha ruwan ba. Wannan ruwa kuwa zai matuƙar taimakawa. To mai sauraro, kada dai ka sha'afa, kana sauraron shirin Rikicin Duniya ne kai tsaye daga nan Ammasco Radio da ke yaɗa shirye-shiryenta akan mita 90.7 a zango na FM. Za a iya sauraron mu kai tsaye a duk inda ake a faɗin duniya a gurbin mu na intanet www.amascoradio.ng ko kuma a manhajojin nan na Radio Garden da Zeno har ma da Tune In, duka dai a Ammasco Radio. To kafin shirin Rikicin Duniya ya dora, bari mu je mu karɓi wannan sako. Daga zarar mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya.
Ga kamfanin kwali.
Pakmet.
Kawo mu ma kwali.
Pakmet.
Kayan kamfani in an yi su
gatan siye kwali.
Kyawun kayan masarufi bai armashi ba kwali. Kayan kamfani ingantattu gatan su dai kwali. Wannan haka yake. Taɓa ka lashe maciya mai kyau gatan siye kwali fiza.
Gatan siye kwali.
Taliya.
Gatan siye kwali.
Tare.
Gatan siye kwali.
Sabulu.
Cikar sirri ne kwali.
To ga katafaren kamfani da ke sarrafo kwali.
Wanne ne?
Parkmate Industries Limited ga kamfanin kwali. Kenan ku ne kuke kayan masarufi, mu ko muna kwali. Faɗo sayis ɗin da kake so mu ƙero shi mai kwari. Two ply, three ply, five ply.
Za mu yi shi mai kwari.
B flute, C flute.
Za mu yi shi mai kwari.
D flute, E flute.
Za mu yi shi mai kwari.
Kera sarrafa in za ya fito.
Kawo mu ma kwali.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Baje Road, kusa da Polo Club Kano. Ko a neme mu akan 09067635925.
Gatan siye kwali.
Madalla, wannan kenan. Barkanmu da dawowa a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana, wanda masu iya magana ke masa lakabi da "Da mai rai ake yin sa". Ni ce Hajar Adam Ladan da nake gabatarwa a daidai wannan lokaci. To kuma yanzu lokaci ne da zamu nufi Malam Salis Abdallah domin jin da wace nasiha yake tafe mana a wannan rana. Malam Salis, tafaddan.
رفيع القدر يا نجم الثريا، شفيع الخلق في يوم التنادي.
Cikin hadisin da Imamu Muslim ya rawaito daga Abi Zarril Gifari, wata rana wasu daga cikin sahabbai suka ce, "Ya manzan Allah, mawadata sun tafi da lada, Domin kuwa suna yin sallah kamar yadda muke yi, haka suna azumi kamar yadda muke yi, gashi kuma suna da dukiya kuma suna yin sadaka da ita. Sai manzon tsira ya gaya musu wasu abubuwa da za su aikata su kai ga samun wancan lada na yin sadaka. Daga ciki akwai tasbihi da takbiri da kuma umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummuna. Wato dai aikata kowanne daga cikin waɗannan za ka samu ladan sadaka. Rahoton nasihar kenan daga Salis Abdallah.
رفيع القدر يا نجم الثريا، شفيع الخلق في يوم التنادي.
Sadakallahul azim, da fatan za a yi amfani da wannan nasiha. Yanzu kuwa sai sashin nan na kundin hikaya. Yawwa, ko kefa kin gani ma sai na ji daɗi a rai. Rabi ta kamo hannun Khadija suka yi gaba abinsu. Umaima da Sarayya suka kalli juna suna murmushin mugunta cike da gamsuwa. To a wajen Jalal kuwa ya yi wankansa, ya saka kaya masu sauƙin gaske, sai kamshi yake yi. Yana zaune a saman darduma ta alfarma ya ji sallamar Khadija daga can falo. Bai motsa daga inda yake ba har ta shiga ɗakin cike da yangarta, ta sauke idanunta a kansa. Wani irin kyau da kwarjini ya mata har bata san lokacin da ta saki murmushi ba tana wani kifa ido. Idan kin gama ƙare min kallo sai ki shigo ki kwanta. Khadija ta ɗan waro ido don kunya da ta lulluɓe ta. Jalal ya miƙe cike da ƙasaitarsa ya juya mata baya. Sai jin ta kawai a bayan shi. Khadija ta kwantar da kanta tana faɗin, haba ya Jalal, me yasa kake ba zuciyata wahala ne? Ka san fayar da na damu da kai tun muna yara, amma sai ka ringa wani share ni. Ƙarshe magana a cikin shagwaba. Yarima ya ji kanshi yayi sanyi har bai san Khadija ta mato a kansa haka ba. Limshe ido yayi sannan ya kamo hannunta ya maido da ita ya zaunar da ita. Me yasa kike sona? Khadija ta yi saurin kallon sa, dama ya san tana son sa kenan. Me yasa? Ya sake maimaita tambayar. Khadija ta shagwabe fuska, ni ma ban sani ba, kawai dai komai naka wallahi burge ni yake, tun ban san cewa son ka nake yi ba har na girma na fahimci hakan. Yari mai ja numfashi sannan a cikin zuciyarsa yake ganin wautar tambayar da ya mata. Juwairiya ce ta faɗo masa a rai, me yasa ya damu da ita sosai? Shi ma dai kamar yadda Khadija ta faɗa bai sani ba. To mu dai anan sai dai mu ce Allah ya tashe mu lafiya. Yarima Jalal da amaryarsa Khadija. To juye-juye kawai take yi akan tabarma, ta rasa me ke damunta. Yadda ta so Jalal ya fita daga cikin kwakwalwarta, amma abin ya ci tara. Miƙewa ta yi zaune tana kallon gefen da ummanta take a kwance, sai sharara barci take yi. Fita ta daga cin ɗakin don zuwa ta ɗoro alwala ta yi nafila ko za ta samu nutsuwa. Motsi ta ji daga can cikin madafa, mamaki ne ya kama ta don kuwa duk mutanen da ke cikin rumfar bayi a wannan lokaci sun yi barci. A ɗan tsorace ta ƙaraso ƙofar madafar tana leƙe. Bakinta kawai yasa ta gane wace ce a wajen, duk kuwa da babu wani isasshen haske a wajen. Umaima ta furta a hankali, me take a wannan lokaci? Gani ta Umaima ta juya wani abu daga cikin jog, ta sa ruwa da yawan gaske ta wanke jog ɗin tas, sannan ta yi murmushi mai ma'anoni da yawa.
Shin idan kamfani ya gama sarrafa abin buƙata, to shi kuma me yake buƙata don adanawa da alkinta shi ga masu buƙata?
Abin alkintawa mana.
Don kiyaye kayan da aka sarrafa daga abin da ba a buƙata, me ake buƙata?
Kwali mana, kwali ne abin buƙata.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
To shin idan manyan kamfanoni matsakaita da masu yin kayan masarufi a ƙananan masana'antu, ko kuma manyan restaurant masu yin pizza da sauran masu amfani da kwali wajen abubuwan da suke yi suna buƙatar ingantaccen kwali, me za su buƙata?
Neme mu a Parkmate Industries Limited.
Za su yi maka dukkanin irin nau'in ingantacce kuma ƙayataccen kwalin da kake buƙata.
Kamar irin su 2 ply, 3 ply, 5 ply, B flute, C flute, D flute, E flute.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Bade Road kusa da Polo Club Kano. Ko a neme mu akan 09067635925.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
To da Sashin ne shirin Rikicin Duniya na wannan rana ya kammalu, sai dai a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Ammasco Radio da sauran 'yan uwa abokanan aiki waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin, musamman ma ita Rabi'ata Abdulrahman da kuma Bashir Idris Ungwaggo. A har kullum dai Mustapha bin Adam shine jagoran shirin, sai ni Hajara Adam Ladan da na gabatar nake cewa godiya ta tabbata ga Ubangijin talikai.